Shugaban ƙaramar hukumar Maradun, Honorable Sanusi Ahmad Dosara, ya raba sama da raguna 100 ga al'ummar yankin domin sauƙaƙa musu gudanar da ibadar layya a yayin bikin babbar sallah mai zuwa. An gudanar da bikin rabon a hedikwatar ƙaramar hukumar, inda jama'a daga sassa daban-daban suka halarta, ciki har da dattawa, matasa, mata da shugabannin al'umma. Wannan rabon na cikin wani shiri na tallafawa jama'a da shugaban ya ƙaddamar domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi su samu damar gudanar da ibadar layya kamar kowa. A lokacin da yake jawabi, Honorable Dosara ya ce,
Kowa ya ga raguna can, kowane rago da in haushi sai ya yawo da ni. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Mu kullum ba abin da muke biya sai umarnin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ba mu kuɗi, ya ce mu sai rago 100. An ta shawarwari, waɗanda su ce a ba da kuɗi, waɗanda su ce a yi kaza, waɗanda su ce a yi kaza. Ni ce ni dai umarnin da mai girma gwamna ya bai shi zan bi. Saboda haka jama'a waɗanda ba su samu raguna ba, don Allah su yi haƙuri. Umarni ne mun ka bi na mai girma gwamna. A matsayinka na wanda ya tafiya siyasa, idan baka samu baka ga kusa gare ka ya samu, kai mashi murna, kai ma wata ran za ka samu. Saboda haka mun tsara, a duk da tsarin bai ga kaina, amma dai dukkanin exco na local government za su samu raguna gaba ɗaya, dukkanin ciyamoman ward da sakatorinsu za su samu raguna gaba ɗaya. Sannan kowace ward an ɗauki mutane masu muhimmanci waɗanda za a ba raguna. Sannan kuma baya ga haka, wato akwai elders, dattawa waɗanda sun ka wahala da mu, za a ba raguna.
Ya ƙara da cewa ana ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen ci gaba da tallafawa jama'a a fannonin lafiya, ilimi, musamman a ƙauyukan da ke da buƙata ta musamman. A yayin taron, Honorable Dosara ya kuma gabatar da sabon sakataren zartarwa na ƙaramar hukumar.
Mai girma sakatare, ina ma fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu aiki tare, kuma alhakikanin gaskiya na san kai gogaggen ɗan siyasa ne, domin duk mutumin da an ka ce ya kansila, tun da matakin kansila ya yi so uku, ya yi baya ciyaman shekara 8, ya yi ciyaman fati shekara 3, wannan mutum ya san siyasa. To amma inda gizo ka saka, a matsayin ka na wanda goge, lalle in ka gana ya abun da ba daidai ba ka ƙyale na kace ta ka mutu, kai ma na baka da Allah. Wallahi ina faɗin wannan magana tsakanina da Allah, kuma ina tabbatar muku wannan magana wallahi tana cikin zuciyata. Kuma ina tabbatar muku za mu yi zama na amana, za mu riƙe gaskiya da riƙon amana domin ci gaban Maradun Local Government.
Inda ya buƙaci haɗin kai daga ma'aikata da al'umma domin samun nasarar aiki. Ya ce sabon sakataren ya shigo da ƙwarewa da jajircewa wanda zai taimaka wajen gudanar da ayyuka cikin inganci.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, ayo ina ƙara godiya bisa kulawa irin wadda ake wa jama'a da kuma irin yadda ake ɗaukar ɗawainiya na ganin cewa duk wanda ya zo ana maraba da shi. Dama shi ne siyasa. Duk wanda ya zo ka yi maraba da shi, ka saurare shi, menene ƙorafin shi. Inda ka ji kana iya maganin wannan ƙorafin, to ka gaya mai. Inda yake da gyara ko yake da jira, sai ka faɗa mai ya jira, domin Allah ɗaya ka biyan buƙata lokacin da mutum ke son.
Shugaban ya kuma jaddada goyon bayansa ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, yana mai cewa,
Mu kullum ba abin da muke biya sai umarnin mai girma gwamna.
Taron ya gudana cikin lumana da farin ciki, inda al'umma da dama suka bayyana jin daɗin su tare da yin addu'o'in fatan alkhairi ga shugaban da kuma sabbin masu riƙe da madafun iko a ƙaramar hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Fara'a TV.